Barka da zuwa tashar Sunci. Kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaune suke ita da ƙawayenta suna tsara inda bikin zai kasance. Hafsat sai murna take. Kalanta Zee ta yi ta ce, "Ban taɓa ganin amaryar da bata da kunya ba sai ke, ko kunya baki ji. Sai nuna farin cikin ki kike yi kowa na gani, ko kunyar mama baki ji." Nadiya ta ce, "Ni ma dai haka na gani." Dariya Hafsat ta yi ta ce, "Dole in nuna farin ciki na domin na samu cikar burina, wanda nake so shi zai aure ni, ɗan uwana rabin jikina. Na san zai bani kulawa, in bai bani kulawa ba a matsayin matar shi ba, na san zai bani a matsayin yar uwar shi. Na san Ahmed ba zai taɓa guduna ba, wannan tunanin shi ke sa ni farin ciki." Nadiya ta ce, Addu'a dai zaki, Allah ya bamu mafi alkhairi. Amma so nawa zaki gan auren dangin zaman ya zo ba daɗi? Wani lokaci gwamma bare." Zee ta ce, "Haka ne dai, Allah ya sa mu dace." Hafsa ta ce, "Amin, amma na san ko wani hali zan shiga Ahmed ba zai guje ni ba." Nadia ta ce, "Please Hafsat, don't expect too much from people, domin in suka yi betraying ɗinki you will be shattered." Zee ta ce, "Mu bar maganar kawai. Yanzu dai ya ladies launching ɗin zai kasance?" Nadia ta ce, "I think dai mu fara ganin abokan angon, in sun ba mu kuɗi sai mu san abin yi." A haka suka bar maganar. Nadia ta miƙe ta ce, "To tashi ki raka mu, za mu tafi, sai gobe za mu sake dawowa." Miƙewa Hafsat ta yi ta sa hijabinta suka fito a lokacin daidai ƙarfe 6:23 na yamma. Suna cikin tafiya sun kai daidai gidan Alhaji Bala, wanda shi ya fi kowa kuɗi a garinsu. Mai kuɗi ne, shine local government chairman ɗinsu. Wani haɗaɗɗen mota ne ya shigo layin da gudun gaske kamar zai kwashe su. Suka yi saurin matsawa gefe har Nadiya ta faɗi. Taimaka mata suka yi ta tashi. Zee za ta je ta yi mai magana sai Hafsat ta riƙe ta ta ce, "Rabu da shi, ba mutunci ne da shi ba." Buɗe motar aka yi, babu abun da ke tashi sai waƙa da warin sigari da giya. Fitowa ya jingina da motar yana kallon sa yana lashe baki. Idonsa na haɗuwa da Hafsat, ta ji wani faɗuwar gaba da ya sa ta dafe ƙirji tana neman tsari a gun Allah. Ji ta yi ba za ta iya tafiyar mai tsawo ba, sai ta ja hannun su Nadiya zuwa nesa da shi, sannan ta sallame su ta juya tana kaiwa wurin shi ce, "Ke baby, jimana gaskiya fa ya ne?" Amma bata kula shi ba ta ƙara sauri. Murmushi ya ce, "Haka nake son in ga mace kafin in bar garin nan fa. Wannan yarinyar kaya dole sai na yi testing, dole ne ma in yi testing." Tana shiga gida ta sauke ajiyar zuciya ta je tana taya mama aiki. Da misalin 7:30 na dare hadiri ne ya taso. Mama ta kalli Hafsat da ke da duma ta ce, "Mama ta, kin ga hadiri ya taso, na san yanzu za a ɗauke wuta. Gashi mahaifinki bai shigo ba, balle ya dawo mana da torchlight da ya fita da ita, kila an gyara." Hafsat ta ce, "Ai kuwa aikin san kamar suna jiran hadiri ne sai kawai su ɗauke wutan, yanzu ya za mu yi?" Mama ta ƙwace 50 a zaninta ta ce, "Gashi, kin ga ki gudu ki je kanti ki siyo kendil, gudu zaki kafin ruwan ya yi ƙarfi, kin ga daidai inda garin ya yi duhu." Kafin Hafsat ta yi magana an ɗauke wuta. Miƙewa ta yi ta amshi kuɗin sannan ta fita da gudu, amma ba ta yi nisa ba sai ta ga duk garin ya yi duhu, hadari ne sosai, ita kanta ba ta ganin wuri. Tana zuwa kanti kusa da su ya ce ba kendil. Har za ta koma gida domin babu kowa da ta haɗu da shi a hanya. Duk an shige, shi ma mai kantin tattarawa yake yi zai tafi gida. Sai kuma ta ce, "Bari in gangara ƙasar mu tunda na san baba sai an gama ruwa zai dawo, kuma mu ba mu san lokacin da ruwa zai tsaya ba. Kar mu tsaya a duhu." Da gudu ta ruga har ta je shagon, tana zuwa ta tarar da mutane suna siyayya a gefe. Ta tsaya tana jiran su gama domin duk maza ne, ciki har da Kebi da ya kafe ta da ido, domin mai kantin ya tada jan a shagon, kuma akwai wuta a wajen shagon da ya haska ko'ina, kasancewar shagon shine shago mafi ƙarfi a unguwa. Wani irin kallo yake mata da ya sa ta ƙara dunƙulewa cikin hijabi. Mai shagon ko sai cewa yake, "Me za a baka malam, me za a baka, me za a baka?" Amma ina, Hankalin Kebi ya yi nisa, bai ma san an gama da kowa ba har sun tafi saura shi ba. Ganin ya ƙi magana ya sa Hafsat ta ƙarasa ta ce, "Malam Idi, candle za ka bani." Kuɗin ya amsa yana washe baki ya ce, "Ya shirye-shiryen?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ana nan ana yi." Ya ce, "To Allah ba ku zaman lafiya." Ta ce, "Amin." Miƙa mata candle ya yi, har ta juya za ta tafi ta ji an riƙo ta. Juyawa ta yi ta gan kowaye, sai ta ga Kebi ne. Ta ce, "Me haka?" Ya ce, "To aikin kafin ki aure dole ɗan latsa." Wani mugun faɗuwar gaba ta ji, tana ƙoƙarin fisge hannunta amma ta kasa. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Don girman Allah ka ƙyale ni." Malam Idi ya fito a shagon ya ce, "Kai Kabiru, ka ƙyale 'yar mutane mana." Kebi ya ce, "In na ƙyale ta zaka ban 'yarka ne?" Malam Idi zai yi magana Kabiru ya ɗaga rigar shi ya ciro wuƙa ya ce, "Kalma ɗaya daga bakinka zan maka yankan rago, kun babu abin da za a yi min, kai ma ka sani." Sanin mahaifin shi ya ɗaure mai gindi ya sa Malam Idi komawa. Ihu Hafsa ke yi, ihu sosai tana neman taimako, amma ruwa ake sosai ba a jinta. Cizo ta kai mai ko ina amma kamar baya ji. Janta ya kai ta bayan shagon ya fara ɓarka mata kaya, yana dukarta yana kai mata mari. Kai mata ko ina, amma hakan bai sa ta saki jiki ba ko kuwa suke sosai har ta samu ta yi wa abin shi mugun cafka. Ta murɗan wani ƙara ya sake ya riƙe wurin, a nan ta samu damar guduwa. Ganin za ta gudu ya bi ta a guje, gudu take babu riga, ga gefen bakinta na fidda jini. Malam Idi da ke tsaye ya kasa zaune, sai ya ga giftawarta, ɗaga hannu sama ya ce, "Alhamdulillah, Allah baki ikon gujewa mummunan ƙaddara." Tambayar a nan shine, shin da 'yar Malam Idi ce ake neman yi wa fyaɗe akan idon shi, zai tsaya yana kallo don kawai an mai barazana da wuƙa? Na san da an sa isno sai inda ƙarfin shi ya ƙare ko? Kar ku manta Malam Idi ya samu damar ceton rayuwar Hafsat tun a lokacin da Kebi ya kai ta bayan shago. Ya kamata ya shiga maƙota ya kira jama'a domin wannan lamarin ya ɗau lokacin da zai zaga anguwan ya kira jama'a, amma saboda son zuciya da tsoro ya hana shi. Kar manta da yawa wannan fyaɗe akwai shaidu kuma akwai wanda suke nan lokaci da abin ya faru. What are you doing to fight against rape? Wani taimako kake bayarwa ko za ka bayar kafin afkuwan wannan lamarin? Shin ka ko kin taɓa tunanin kai ma kana da 'ya'ya ko ke ma kina da 'ya'ya? Why keeping quiet? Gudu sosai Hafsat ke yi har ta shiga wani lungu, sai dai kash, cikin rashin sa igiya ya shige mata kafa ta faɗi. Kafin ta tashi Kebi ya damƙe ta ya wanka mata mari da ya sanadiyan fashewar hancinta. Tuni ta fara jin jiri amma bata karaya ba. Dambe sosai suka yi har abin ya baiwa Kebi mamaki, domin in ba dan ya mai da abin challenge ba da ya haƙura, but wannan abin da take is like challenging to him. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai in Allah ya kai mu gobe da misalin daidai wannan lokaci za mu kawo muku da ƙarashin labaran. Idan kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa.